Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ita aya Alƙur'ani tana iya sauka akan mutum ɗaya, amma kuma tana nufin kowa. A nan za ga Allah ya ce wa yaqulul insanu, tare da cewa mutum ɗaya ne ya yi maganar, amma tana nufin duk wani mutum wanda ike ganin yana musanta tashin alkiyama, ko yana musanta tashin mutum daga kabari, ko yana musanta Allah ya iya halittar mutum kuma Allah ya iya dawo da shi yanda yake so. Wannan ma yana ɗaya daga cikin irin rauni na ɗan adam da yake wanda suke da irin wannan tunanin. Shi yasa za ku ji in Allah ya tashi mayan musu da martani, Allah yana mayan musu da martanin da abin da yake shi ya fi wahala, wanda shi ya kamata su fi mamaki, su fi korewa sama da abin da ba shi da wahala. Allah ya ce wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum. Idan za ka yi mamaki, ai abin mamakin shine yanda suke cewa a idza mitna wa kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Wai idan mun mutu mun zama turbaya, wai kuma nan za a iya zuwa wai a ce an dawo da Musa babban halitta. Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Shi mutum wai shi bai ga cewa daga digon mani aka halice shi ba wai, amma shine zai zo wai zinga cewa wai shi ma ya buɗe kwanjinsa yana rigima. Eh, Allah ya ce to wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Wai mutum ne zai zo buga wa Allah misali. Allah ya ce shi fa mutumin nan ya manta yadda aka halicce shi. Wai shine zaka ji ya ce man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, wane ne zai iya tasar da ƙashin da ya riga inarke da gargaje i zama ƙasa? Allah ya ce to ka gaya musu qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. To kun ji irin amsar da Allah yake ba su. Allah ya ce ka gaya musu wanda zai dawo da ƙashi bayan ya dagargaje shine wanda i kawo ƙashin, ya halicci ƙashin a lokaci na farko, wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma duk wata halitta Allah masani ne da ita. A wata ayar Allah yake cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Bangiji ya ce shine Allahn da ya fara halittar, ya kirkire ta, albadi' wa huwa summa yu'iduhu, kuma shine in ya kashe ta zai tashe ta, wa huwa ahwanu alayhi. Wannan nabiyin tashin da zai wa halitta ya fi masa sauƙi. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi ingantacce, yake cewa Ubangiji yana cewa kadhabani ibnu Adam, dan Adam ya ƙaryata ni, kazzabani ibnu Adam, ya ƙaryata ni, walam yakul lahu an yukadhibani, bai kuma cancanta a ce dan Adam ya ƙaryata ni ba. Wa adani ibnu Adam, Allah ya ce dan Adam ya cutar da ni, walam yakul lahu an yu'dhiyani, bai kuma cancanta a ce ya faɗa abu mara kyau a kaina ba. Amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryata wadda ɗan Adam ya yi mun, fa qawluhu lan yu'idani, faɗinsa cewa Allah ba zai iya tashi na ba bayan na mutu, kama bada'ani, kamar yadda ya halicce ni a farkon lamari. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min akhirih. Allah ya ce to shin farkon halitta bata fi sauƙi a dawo da mutum, walaysa awwalu khalqin bi ahwana alayya min akhirih, da farkon halitta bata fi sauƙi akan yin ta a lokaci na biyu ba. Ai lokaci na biyu shi yafi mun sauƙi ba farkon ba. Wa amma azahu iyai, Allah ya ce cutar da ni da zance shine fa qawluhu inna li waladan, da ɗan Adam ya kalle ni ya ce Allah yana da ɗa. Wa ana al-ahadu samadu, Ubangiji ya ce bayan ni kadai ne as-samadu, wanda kowa yake dawo da buƙatarsa gurina ni kadai, ba a iya zuwa da buƙata gurin wani. Alladhi lam yalid wa lam yulad, wannan da bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wanda kuma babu wanda yake iya haɗa kafaɗa kafaɗa da shi a matsayin daidai yake da shi. Wannan wane ne shi? Shine Allahul Wahidul Qahhar. Ashe kenan ka cutar da faɗa wa Allah magana ne ma ka ce Allah yana da ɗa. Domin shi duk wanda aka ce yana da ɗa, to ai wannan ɗan nasa zai zamanto jinsinsa ne. Da wahala ka ga uban da ya haifi ɗa da fawar da Allah yake da ita, ai ɗansa zai same ta tun da jininsa ne. Idan kai an halicce ka daga ɗan adam, ai irin abin da ɗan adam yake irinsa kake. Wanda aka halitta daga jikin aljani, abin da aljani yake yi, ai shi ma aljani ne ko? Wanda aka halitta daga jikin shaiɗan, shi ma shaiɗan ne. To ta yaya za ka zo ka ce Allah yana da ɗa? Kana so ka ce shi ma wanda Allah ya halitta daga gurinsa, daga jikinsa, shi ma Allah ne kenan. Kaga ai ka yi wa Allah rashin adalci, ka ce Allah shi kaɗai ne kuma ka ce yana da ɗa. A wannan rashin adalci ne. Ubangiji yake cewa yana daga cikin rashin ganewa da rashin basira da mutane suke cewa, wai mutum ya ce wai ta yaya za a iya halitta ta bayan na riga na mutu? Isa zaka ji Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ya zo ya buɗe, ya zo ya huce akan wata alƙarya, ya ganta ta zama kwafai, babu komai a cikinta. Sai ce to ta yaya wannan abubuwan za a ce Allah ya dawo da su bayan kuma sun zama haka? Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. To nan da nan shi da Allah ya tashi sai ya kafa masa hujja tun a duniya. Sai Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100 a mace, sannan sai Allah ya tada shi. Qala kam labist, da ya tashi sai yake tambaya cewa wai kwanansa nawa da zama. Qala labistu yawman aw ba'd yawm, sai ya bawa kansa amsa sai ce ai ina gaban wuce jiya da yau ba dai zaman da na yi, saboda da mutuwar da tashin shekara 100, amma shi ba zai gane shekara 100 yayi ba. In ba Allah ba yake wannan aiki? Qala bal labista mi'ata amin, Allah ya ce masa shekara 100 ka zauna. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, wanzur ila himarika, ka duba jakinka, wal naj'alaka ayatan linnas, wanzur ila al'izami, kalli yanda kashin yake, kaifa nunshizaha, yanda za mu dawo da shi, summa naksuha lahma, yanda za mu zo mu sa masa nama ya dawo daidai. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya ƙara ganin haka, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Nan take sai ya sallama ya ce na yadda Allah zai iya komai. To mutane so suke yanzu a wannan lokacin su ma Allah ya ƙara dawowa ya ce musu ga yanda za a yi, Allah ya ce musu su ma a buga musu misali sannan su yadda. Duk misalan da aka buga a baya bai isa ba. Ina qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. To sai Allah yake cewa, yake ba su amsa, yake ba wanda yake ganin Allah ba zai tashe shi ba bayan ya mutu. Kun san da yawa wasu wannan tunanin ne yake sa suke yin tunanin cewa ba za a tashe ba, suke tunanin yin abin da suka ga dama a duniya. Shakku da suke da shi cewa za a tashi alkiyama, ko kuma korewa da suke ganin ba za a tashi alkiyama ba. Amma duk mutumin da yadda za a tashi alkiyama 100%, to yana jin tsoron ya saba wa Allah. Wasu da yawa wallahi sun yarda da cewa akwai tashin alkiyama, amma bai ji ya zuci ba, suna dai baina baina ne, baina baina zalika sabila. Suna ganin zai yiwu ba lalle ba ne ya yiwu, da haka sai su ci sharholiyarsu su yi abin da suka ga dama, zannan cewa ba lalle ta tashi ba alkiyama. To sai Allah yake cewa fa rabbika, Ubangiji yayi rantsuwa subhanahu wata'ala, wanda Allah ba sai yayi rantsuwa ba, yayi rantsuwa da kansa. Shi kadai ne ya halatta ya rantsuwa da kansa. Duk wanda zai rantsuwa sai dai ya rantsuwa da Allah, amma Allah in ya ga dama zai iya rantsuwa da dutse, in Allah ya ga dama zai iya rantsuwa da lokaci, in Allah ya ga dama zai iya rantsuwa da rana da wata. Allah ya ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, kun ji wata, wan nahari idza jallaha, kun ji rantsuwa da rana da yini, wal laili idza yaghshaha, kun ji rantsuwa da dare, was sama'i wa ma banaha, da sama da wanda ya gina ta.
Da abin da ya gina ta. Wal ardi wa ma taha, kun ji rantsuwa da ƙasa. Wa nafsin wa ma sawaha. Ubangiji yakan yi rantsuwa da komai shi in ya ga dama. Amma kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai yi rantsuwa, in dai sunansa mutum, to ba wanda zai rantsuwa da shi sai Allah. Idan ka ce na rantse da manzan Allah, kuskure ne. Ba a rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka yi rantsuwa da shi ka saba wa Allah, sai dai ka rantse da Allah. Amma shi Allah zai iya rantsuwa da kowa. To haka yasa Allah yake iya rantsuwa da kansa. Yace fa wa rabbika, ya ce na rantse da Ubangijinka, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lanahshurannahum, waɗannan waɗanda suke ganin cewa ba zan tashe su ba, to zan tashe su. La budda an yahshurahum jami'an, Allah sai ya tashe su dolan dole gaba ɗaya. Washayatina, sannan zan tashi waɗanda suke tare da su, shaiɗanun nasu, abokansu da su da shaiɗanun duk wallahi sai na tashe su. Summa lanuhdirannahum, Ubangiji ya ce sannan na kawo su ta dole, haula jahannama jisiya, na gurfanar da su a cikin jahannama. Nan ana ba su, ana ƙara gaya musu, ya kai wanda kake ganin ba za a tashi alkiyama ba, ya kai wanda kake ganin ai babu maganar tashin mutum bayan ya mutu, to ga abin da Allah ya ce. Allah ya ce ya yi rantsuwa da kansa, ya ce sai ya tashi kowa, kuma shaiɗanin ma sai ya tashe su, sannan kuma za a gurfanar da su a cikin wutar jahannama. Shi yasa zaka ji Allah ya ce watara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya ce hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Saboda tsananin azaba, su arna da waɗanda Allah zai sa a wuta, idan sun tashi fa ba zuwa za su yi su tsaya akan kafarsu ba, ba sa iya tsayawa akan kafarsu, sai dai su kneel down, akan gwiwoyinsu suke tsayawa in za su shiga wuta. Ubangiji yake gaya mana, ya ce to washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya, sannan daga ciki kuma za mu zo mu kawo su cikin jahannama suna masu gurfana. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani itiya. Ubangiji ya ce sannan a cikin kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyinsu za mu ciro wanda yake shi ya fi kowa dagiya da taurin kai wajen saba wa Allah a matsayinsa na ogansu. Shi ne za ka ji a lokacin idan kai ne jagora ƙirjin biki mai kai mutane gurin saba wa Allah, to sai ki lura. Ƙirjin biki, ba in na ce biki ba ina nufin biki naku na mata ba, wannan shari'a ba ta hana ba. Akwai kullum, akwai duk lokacin da za a taru a saba wa Allah akwai ƙirjin biki. Akwai wacce ita ce shugaba, akwai wacce ita ce mai kai su gidan malamai, akwai wacce ita ce mai haɗa majalisar gulma, akwai wacce ita ce admin a WhatsApp. Dukkaninsu wa'annan sunansu ƙirjin biki. To wa'annan ɗin su kansu su ma da nasu na daban. Sannan kuma waɗanda suke jan mutane su je su kafirce wa Allah, a hana ka shiga musulunci, ko kuma waɗanda ake bautawan suna munna, sawa'un wani babban malami ne kai aka zo ana yi maka sujjada, ka san cewa ba a yi kowa sujjada sai Allah. Sawa'un wani babban malami ne ko babban shehu ne kai aka ce ai kai ma Allah ne, ka ce eh haka ne, ai saboda dukkanin muka duk mun zama Allah. Dukkanin hanyar da ka biyo, to ranar alkiyama in aka tashi gurfanarwa, ƙirjin biki a ciki, wallazi tawalla kibrahu yana zuwa na musamman ake bashi gurin zama, domin kuwa shine wanda za a fara gurfanarwa. Shine Allah ya ce ga yanda za su wa qalat ukhrahum liulahum fama wa qalat ulahum li ukhra qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Allah ya ce qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Su na farkon na ƙarshen za su ce da na farkon, wa'annan su ne Allah suka batar da mu, su suka jefa mu muka shiga wuta, dalilin su ne yasa muka zo za mu shiga wuta.
Da haka Allah muna so dan Allah, Allah ka ninka musu azaba. Sai Allah ya ce ai li kullin da'ifun walakin la ta'lamun. Ubangiji sai ya ce ai kowanne ma za a ninka mai tasu. A wata aya kuma suka ce rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Ubangiji ka ninka musu azaba sau biyu kuma ka la'ance su la'ana mai girma. To ka kai dan me? Wani gurin Allah ya ce wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Za su ɗau nauyinsu sannan su ɗau nauyi tare da nauyinsu. Kada ka yadda ko ki yadda a ce ke kika fito da wani salo na wani abu na saba wa Allah guda ɗaya wanda daga baya duniya ta ɗauka ake ta aikata shi. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Ko ɗinki ne yau kika ga cewa za ki yi ɗinkin da yake na musamman ne wanda da ba a san shi ba, ba a yi sai a kanki, kuma ɗinkin nan yana daga cikin ɗinkin design ɗin da Allah ya haramta, kika fito da shi kuma duniya ta ɗauka, to ke kin shiga uku, ba abin burgewa ba ne. Ballantana ki ce ai ni ce wacce na fara, kina buga ƙirji kina cewa kowa ka gani a guna ya kwafa. To musiba ce wannan, ba alkhairi ba ne. Har gwanda a ce ke ma gani kika yi. Ina kuma ga waɗanda suke ƙirƙiro wata sabuwar ibada a cikin bayi wacce take ta bid'a ce, wacce saba wa Allah ne. Saboda haka wannan yana daga cikin kurakurai, musamman masu content creators. Let me use this word, content creators, su suke cikin musiba. Ka je ka yi creating content saboda ka samu followers, saboda kai trending. Wannan content ɗin da ka je ka yi musiba ne, hanya ce ta saba wa Allah, hanya ce ta nuna fito na fito da lamarin Ubangiji. To sai aka yi ta gani ake kwafa. To kaga kai daga ran da ka kirkire shi sai ka mutu, zaka ga ana account ɗinka yana ta zama credited na lahira na, amma fa ba account ɗin alkhairi ba, na shari. Ka mutu fa an ce aikinka ya ƙare, amma kai kuma musibin suna ta ƙaruwa. Idan aka yi shekara 100 ba a daina amfani da shi ba, kenan kai ka shiga musiba. Wani bawan Allah ya zo yake kuka, ya samu wani malami, ya ce ya zai yi, wani ɗan uwansa ne ya yi wani aiki. Malami ne a Saudiya yake ba da labari. Ɗan uwan nasa ya shigar da irin, ya yi irin application ɗin nan ne, ko kuma irin ya ƙirƙiri wani platform kamar yadda ake ƙirƙirar group WhatsApp ɗin nan na yanzu. To shi da ya tashi irin suna tare suna kallon irin blue film ɗin nan, film ɗin da yake na mata na kallon tsiraici. To a ƙa'idar fim ɗin ana iya sawa a wani channel wanda duk lokacin da aka saki sabo automatically zai dinga shigo maka. Kuma in ya shigo automatically zai dinga shigowa pejin da yake da shi. To kuma in ya shigo pejin, saboda kar ma a sha wahala, already zai dinga sharing ɗin shi zuwa ga dukkanin waɗanda suke group tare da shi. Kun ga shine automatic sending, automatic receiving kenan daga inda ake sawa. To bayan ya gama wannan tsarin, ana yi ana jin daɗi, sai Allah ya ɗauransa shi wannan. Babu wanda kuma ya san password ɗin da ya yi ya buɗe wannan, ballantana a blocking ɗin wancan automatic sending ɗin ko kuma automatic receiving. Da haka abokinsa ya zo ya samu wani malami yana kuka, ya ce yanzu kullum duk rana kaza sai an turo mana ta account ɗinsa as if shi yake turowa kai tsaye, kuma mun fi mu 100, kuma duk sabo in ya zo sai mun ga ya turo mana, kuma gashi ya mutu. Malam, ya za a yi? Malam ya ce wannan shine musibar da wannan bawan Allah yake ciki, kuma irin wannan abin zai ci gaba da wanzuwa tsawon lokacin da wannan software ɗin nasu da yake tura wannan abin ya daina aiki. Kun san kuma abu na intanet, wani sai a shekara 100 updating ma suke yi, su gyara, su ƙara canjawa, su ƙara canjawa. Wataƙila nan da shekara 100 wasu suna ta zuwa suna hawa kan shi, kuma zai ta samun wannan abin, kuma yana ta shigar wa mutane. Dan Allah, to me ya zafi?
Ka zo ka jefa kanka cikin musiba da ba za ka iya fita ba. Bisa kullum ina gaya mana mu zama very careful akan lamarin Allah. Idan Allah ya tashi kama ka, sai ya kama ka da wani aikin ka, shikenan ya ɗauran ka kuma. Sai ka tafi, shikenan ka tafi a banza, kuma kai ta samun matsala da Ubangiji ba raguwa ta yi ba. Ka zama mai taka tsantsan da lamarin Allah. Ka zama mai taka tsantsan, kada ka bari ya fushi da kai, ballantana ima irin wannan jarabawa. Allah ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya summa lanahnu a'lamu bil ladina hum awla biha siliya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma mu ne dai waɗanda muka fi sanin wane ne a cikinsu ya cancanci ya fara shiga wuta, wane ne a cikinsu ya cancanci mu ruɓanya masa azaba, wane ne a cikinsu ya cancanci wannan. Allah dama ya ce li kullin da'ifun walakin la ta'lamu. Malam, kar ka yadda Allah ya saka a wuta kaji. Kun san cewa idan ɗan wuta aka nuna masa wuta, ɗan aljanna in aka nuna masa aljanna, ko kuma ɗan wuta wanda aka tsoma shi ya fito so ɗaya, idan aka tambaye shi tun da yake a rayuwarsa ta duniya ya taɓa jin daɗi, wanda a hadisin manzo Allah wanda ifi kowa jin daɗi a duniya sai ya shiga wuta ta ɗarfata ainin ya fito. In aka tambaye shi shin ya taɓa samun wata ni'ima tun da Allah ya halice, zai ce bai san menene wata ni'ima ba tun da Allah ya halice shi, saboda ya ɗanɗana wuta ta ɗan lokaci ƙanƙani. Sannan wannan wutar da muke gani muke rayuwa da ita fa 1/70 ce ta wutar jahannama, haka manzo Allah sama ya ce. A wutar duniya akwai wutar gidan rodi ko? Akwai wanda ya taɓa zuwa gidan rodi a nan? To idan baka taɓa zuwa gidan rodi ba, yanda ake ƙona rodi, da za ka je ka ga yanda ake ƙona rodi ike narkewa, da a nan za ka ce in wannan ita ce wutar jahannama ma ta isa ma kaɗai mu ji tsoro mu bauta wa Allah daidai. Kaga ƙarfe yana narkewa, a ce za a ɗauki mutum a jefa shi cikin wannan ƙarfen lokacin da ya narke. Kun dai ji, kun ga dai ƙarfe in ka sa shi a wuta ya ja ɗin nan aka ɗora ma shi, ya kake ji? To ya zama ya narke, ka faɗa ciki. Ku je ku ga yadda gidan biredi yake. In aka rura aka rura irin na da ya wuta ya wuta, ɗaki ne ya yi wuta ya wuta, ana sa biredi cikin sakunkuna yake gasuwa. To idan za a jefa mutum a rufe ba. To manzala sama ya ce wannan dukkanin irin wannan in ka haɗa wuta gaba ɗaya ta duniya guri ɗaya, to 1 ce bisa 70 na wutar jahannama, 1 bisa 70. Da zafinta da ƙarfinta da girmanta ta ninka ta duniya su 70. Isa za ku ji manzo Allah yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, kai ku ji tsoron wuta koda da ba da rabin dabino sadaka ne. To bayan Allah ya mana bayanin sai ya kawo su, sai ya kawo inda suka ja su, sai ya kawo shaiɗanunsu, sai kuma Allah sai ya bara ba mu labari, yace wa in minkum illa wariduha, duk cikin ku kowa sai ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Ubangiji subhanahu wataala ce wannan abu ne da Allah ya wajabta wa kansa, ya hukunta kansa. A wannan ayar, idan akwai ayar da tafi tsorata ni a cikin Alkur'ani, wannan ayar ce, domin malamai sun yi saɓani a kanta. Kalimatul wurud a kanta aka yi saɓani. Idan ka fassara ta dukhul, to Allah yana nufin kowa sai ya shiga wuta, da mumini da musulmi da arni da mai laifi, kowa sai ya fara shigarta. Sai dai waɗanda suka yi wannan fassarar suka ce sai dai shi mumini in ya shige ta za ta zama masa bardan wa salaman, irin yadda ta zama wata Annabi Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, amma sai an shiga. Wasu malaman suka ce a fa ai ba haka ake nufi ba, abinda ake nufi kowa sai ya zo kusa da ita, ba ana nufin kowa sai ya shiga ba, kowa sai ya matso kusa da ita.
To sai Allah a gaba ya ce summa nunajjil ladina taqaw, wa'anda suka ji tsoron Allah sai mu tseratar da su, sai kuma su wa nadharu zalimin fiha jisiya, su kuma wa'anda suke azzaliman sai mu bassa a ciki a gurfane, amma kowa sai ya zo gurin ta gefanta ita wutar. Kun ji fa? Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi a nan shine siraɗi. Dama shi siraɗi wata gada ce da Allah ya yi ta ala matni jahannam. Idan ka ɗauki jahannama, gada aka yi mata, gada ce siririya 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 aka ɗora ta akan jahannama, wanda da ka hau kowa kuma sai ya bi wannan. In ka fassara wannan ayar da siraɗi kenan, kowa dama ko da ba haka take nufi ba, amma akwai hadisai siraɗi kowa sai ya wuce. Da haka in za ka tafi aljanna, in za a wuce sai an wuce siraɗi, amma akan wuta yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani in ya hau kan wannan siraɗin zai huce siraɗin ne kamar walƙiya, yip ya wuce. Wani zai wuce kamar sukuwar doki zai wuce, wani kamar sukuwar raƙumi zai wuce, wani zai tafi yana tafiya yana sauri, wani zai tafi yana laƙwai-laƙwai, wani da jan jiki zai kai. Sannan a jikinsa akwai wani, manzo Allah ya ce kamar ka shauki sa'adan, bishiya ce kamar ta aduwa. Kun ga aduwa tana da ƙaya ku? To kamar irin wa'annan abubuwan ne kalalib an sa su a gefe, wanda suke jawo mutum yana tafiya, suna fusgo shi yana makalewa a jikinsu don su afka shi cikin wannan wutar. To da daidai gwargwadon aikinka, daidai gwargwadon yadda za ka wuce cikin wannan siraɗin. Idan aikinka ya kai aiki za ka wuce wuf, idan aikin bai kai aiki ba za a sha wahala sannan a wuce. Wani kuma sai ya faɗa ya ja wutar sannan za a fito da su. Shine manzo Allah ya ce idan wanda suka faɗa in suka sha wutar, suka sha wutar, sai ya zamanto Allah ya yafe musu, to sai a ɗauko su. In an ɗauko su sai a wanke su da wani abu da ake ce masa ma'ul hayat, ruwan rayuwa. In aka wanke su da ruwan rayuwa, sai kuma ya zamanto nan da nan sai su yi tofo, kamar yadda in kai shuka a cikin ƙasa take fitowa nan take da ganye da 'ya'ya. To da an sa ruwan rayuwar nan sai mutum ya dawo daidai, sai a sa shi a aljanna wanda Allah ya nufa ke. Malaman da suka ce wannan aya tana nufin shiga wutar, wanda da yawa malamai ne a cikin malamai, da yawa a cikin sahabbai sun tafi akan haka. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce summanu, Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw. Idan ba dan cewa aka kowa sai ya shiga ba, me ya kawo magana cewa sai a tseratar da wasu? Tun da kaji an ce za a tseratar da wasu, kaga ashe akwai kowa zai shiga ne sai waɗanda za su fito su fito. Sannan kuma me ya kawo faɗin Allah za a bar waɗanda suka yi zalunci a ciki? Ashe kowa sai ya shiga wuta kenan. Jama'a, in hakan ne wannan ra'ayin shine daidai, ya kenan? To amma dai duk da haka a cikin waɗanda suka ce ma dukhul ɗin take nufi sun tafi akan cewa in an shiga wutan za ta zama bardan wa salaman. Ni wallahi ba ma na son shiga. Bardan wa salaman, ko da da sanyin ma gwanda a ce kawai ka tafi aljanna. Hadda wasu kissoshi kamar da ake kawowa, wai lokacin da ahlul janna suka shiga aljanna, sai wasu su ce alam ya'iduna rabbuna ala al-wurud ala an-nar, wai dama ba Allah ya yi mana alƙawarin cewa kowa sai ya shiga wuta ba tukunna? Qala, sai wani ya ce qad marartum alaiha, ai ko riga kun huce ta, wai ya khamidatin, an kashe ta. Wai yan aljanna ne za su zo suna wannan abun. To amma fa haka yasa su kansu malamai a da, akwai wanda ake cewa Abu Maisara, kamar yadda Ibnu Ishaq ya kawo a cikin sirarsa, ya ce Abu Maisara in ya zo bacci, in ya kwanta akan shimfiɗarsa, sai kawai ya dinga ya laitani ummi lam talidni, ina ma babata bata haife ni ba, sai ya fashe da kuka. Faqila lahu ma yubkika ya Aba Maisara, me yake saka kuka? Faqala ukhbirna anna wariduha, ya ce an gaya mana cewa sai mun shige ta, Walam nukhbar anna sadiruna anha, amma ba a gaya mana cewa muna cin wanda za mu fito ba. Kuma haka ne, idan ka ɗau fassarar shigar da cewa kowa sai ya shiga, to fa kowa ya san zai shiga ko? Amma da Allah ya tashi bayanin su waye za su fito, sai ya ce ai summa nunajjil ladina taqaw. Shin kana da tabbas kana cin alladina taqaw? Sannan ya ce wa nazaru zalimina fiha jisiya. Shin kana da tabbas baka cin azzalimin da za a bari a ciki? Wannan shi yasa Abu Maisara kulle yake kuka, yake ina ma shi babarsa bata haife shi ya shigo duniya ba. Wasu suka ce da su, wata rana Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, akwai Nafi Ibn al-Azraq, sai suka zo suna yin jidali akan wannan ayar. Abdullahi dan Abbas, kun ga dai shine wanda manzon Allah ya buga masa stamping din cewa shine wanda Allah ya sanar da shi iya fassara Alƙur'ani. To shi ma ya tafi akan cewa wannan ayar tana nufin kowa sai ya shiga. Kun ga ashe abin babba ne. Da suka zo suna tattauna da Nafi ibn al-Azraq, sai Abdullahi dan Abbas yake ce masa wannan ayar fa tana nufin kowa sai ya shiga. Sai ya ce a'a. Sai Nafi ibn al-Azraq ya ce innakum wa ma ta'budun. Sai Abdullahi dan Abbas, Nafi ya ce a'a. Sai Abdullahi dan Abbas ya karanto mai wannan aya, baka ji Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun ba? Kai ka taba jin inda izo a Alqur'ani Allah ya magana akan alwarid ko wurud, ba yana nufin shiga ba? Yace baka ji Allah ya ce da ku da abin da kuke bautawa duk ƙirarraki ne na jahannama ba, duk ku ne garwashin wutar jahannama, ku ne abin da za a dinga kunnawa jahannama da shi, antum laha waridun, kuna masu shigarta. Yace baka ji shiga yake nufi ba a nan? Yace eh. Yace to dan me zaka bambance ta da waccan shigar? Yace ko baka ji Allah ya ce yaqdumu qaumuhu yawmal qiyamati fa awradahumun nar wa fa awradahumun nara wa bi'sal wirdul mawrud. Nan ma abin da Allah ya ce al'umma za su zo ranar alkiyama Allah isa su ya shigar da su wuta. Yace duk inda kalimatul warud ta zo a cikin Alqur'ani tana nufin shiga, da haka ba za ka bamban, ba za ka ɗauke ita wannan kalmar ka ce ita kaɗai ce ba ta nufin shiga ba, ka ce wa in minkum illa wariduha tana nufin zuwa kusa ko kuma tana nufin wucewa kan sirati. Wannan shine hujjar da Abdullahi dan Abbas ya bayar. Sannan suke kafa hujja masu wannan ra'ayin da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin mutumin da yake da ‘ya'ya waɗanda suke sun kai guda uku suka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wannan ba zai shiga, ba zai ɗanɗana wuta, suka mutu misali a cikin musulunci suka yi mai wannan, ba zai ɗanɗana zafin wuta ba har sai dai illa tahillatul qasm, sai dai dan warware rantsuwa. Malamai suka ce me ake nufi da warware rantsuwa? Sai wasu suka ce abin da ake nufi shine wai rantsuwar da Allah iya cewa kowa wa in minkum illa wariduha. Saboda haka in ba wannan ba za su shiga wuta ba, lam tamsasuhun nar, wuta ba za ta shafe shi ba, sai dai wutar da aka ce sai kowa ya shiga. To amma kuma wasu daga cikin malamai sun yi inkarin wannan fassara, suka ce a'a, ai hadisin ba haka yake nufi. Su Larabawa in sun tashi suna so su faɗi wani abu ɗan kaɗan suna cewa tahillatul qasam, ba sai dan an yi rantsuwa ba. Kamar in ce kowa a masallacin nan ya zo da hijabi, kuma duk wanda ya zo da hijabi zai sa za a yi masa bulala, ba za a yi masa bulala ba illa tahillatul qasam. Ma'ana sai dai kawai ina nufin cewa bulala da za a yi masa bata wuce a ɗan gefen babbar riga a ɗan yi masa ba. To ba wai lallai rantsuwa aka yi ba, a'a, dan a nuna abin da za a yi kaɗan ne. Kenan wannan huce siraɗin shine kawai hucin wutar da za a ji shine. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana yake cewa da yarsa, matarsa Hafsa, yake ce mata la yadkhulu an-nara ahadun shahida badaran aw al-hudaybiyya. Duk wanda ije yaƙin Badar ko Hudaybiyya to ba zai shiga wuta ba. Sai ta ce a'a, to ya Rasulullah, alaysa Allahu yaqul, ba kuma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha ba? Allah ya ce duk sai kun shiga, kowa sai ya shiga.
Sai manzo Allah ya ce kuma baki ji ya ce summa nunajjil ladina taqaw ba? Ya ce za a tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, wa nadharu zalimina fiha jisiya. To wa'annan duk dalilai ne da malamai suka yi saɓani akan wannan. Amma yanzu a ganin ku wanne za mu ɗauka don mu fi samun kwanciyar hankali? Akwai wanda suka ce sai an shigan, wanda su suka fi yawa. Akwai wanda suka ce gefenta ne za a je. Akwai wanda suka ce sira'i za a wuce. Akwai wanda suka ce a'a, hucinta ake nufi za a je, kowa sai ya ji wannan hucin na jahannama. To wanne za mu ɗauka? Ba za mu ɗau na shigar ba? To matsalar shi ne ita shari'ar Allah ba da son zuciya ake yi ba. Kawai in ka san haka ne, da ka ce za ka zaɓi wannan ka ajiye wannan, kawai ka sa wa ranka akwai saɓani. Tunda ku akwai saɓani, saɓanin nan yana da haɗari. Ka tsaya ka shiga cikin alladhina taqaw yanda za ka yi, a kansa ne babu saɓani. Amma can tunda akwai saɓanin shigar ce ko ba shigar ba ce, to ka ajiye saɓanin a ranka don ka zama mai lura. Amma summa nunajjil ladina taqaw, ai ita babu saɓani. In dai ka ji tsoron Allah, sawa'un waɗanda suka ce za a shiga, sawa'un wanda suka ce sira'i ne, sawa'un wanda suka ce za a je kusa da ita, sawa'un wanda suka ce za a wuce sira'i, dukkaninsu sun yarda da cewa wanda ji tsoron Allah fa shi wannan matsalar ba za ta same shi ba, ko shigar ce bardan wa salamanci, ko siraɗin ne kiftawa ido zai shige. Saboda haka ya za ka yi ka tabbatar ka shiga cikin alladina taqaw, shi ya kamata ka bi damuwa da shi. Amma kar kai tunanin cewa in an ce sira'i, shi siraɗin sauƙi ne da ƙayoyi a jikinsa da menene za ka wuce suna fusgo ka suna me, in baka cikin alladina taqaw dai inda ka gudu din kake ganin ba za ka shiga ba, shi ma sai ya jawo ka ka faɗa. Saboda haka shine haɗarin jama'a. Amma in kuna zaune ƙarau, mutum ya shiga cikin AC ya kunna, ya ci abinci, ya ci kayan daɗi, ya kalli TV, ya sai ya manta da akwai lahira, sai ta abin da ya ga dama. In Allah ya ga dama kuma sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi bagatatan. Kana mutuwa a ranar lissafi ya fara. Ran da ka mutu ake fara lissafi. Shi sa mai imani baya yadda ya dinga tunanin ba yanzu zai mutu ba. Na ni yanzu ko wani abu da nake yi, duk da ni ba zan ce ni mai imani ba ne dai, ina so na zama, amma ko ji na ƙirji na ya riƙe, sai in sauri in ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, saboda ina ganin at any given time zai iya zuwa, mutuwa ce ta iya yawa, mutuwa ce. Saboda in akwai abin da kake so bai wuce ka ce ka cika da kalimatu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen maganarsa ta la ilaha illallah ya shiga aljanna, ya gama insha Allah. Allah ya samu daga ciki. Bangiji yake cewa summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Amma su kuwa waɗanda suke azzalimai za mu bassa a ciki suna masu gurfanannu, wanda wa in minkum, ina ji ba karanta mana ba, wai za tutla alaihim ayatuna bayyinatin. Ubangiji ya ce idan in aka karanta musu ayoyin mu a bayyane, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai ka ji waɗanda suka kafirta suna cewa da waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Wai shin ku da mu da ku wane ne ifi gidan zama, katan gidan zama da kayan alatu? Wane ne ifi abin da yake amfani da shi da kowa ya gani sai ya burge shi, mu da ku? Arna ne suke gaya musulmai wannan, kuma har yanzu abin yana faruwa. Yanzu wane ne yafi kowa kuɗi a duniya, musulmi ne ko arni? Gidan wane ne yafi na kowa kyau a duniya, na musulmai ne ko na arna? Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba a duniya, za ga ƙasashen da aka fi majority ba Allah ake bautawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tun a wancan lokacin su arna suna da wannan itikadin cewa ai kun ce ku kun yi imani, mu mun ne kafirai. To da mu da ku, ku kalli rayuwa, ku kalli tamu, gidajenmu da naku wanne yafi? Abin da muke amfani da shi da abin da kuke amfani da shi wanne yafi? Ayyul fariqaini, da mu da ku, khairun maqaman, Wajen zama, wa ahsanu nadiyan, kuma majalisan ma da muke zama mu hira ta suwaye tafi zama abin burgewa? Ku talakawa ba ku da ko sisi, amma ku dinga cewa, suka ce haba, ai law kana khairan ma sabaquna ilai. Ai da abin da suka zo suke ce mana mu karɓi Allah, mu bi Allah, alkhairi ne, na tabbatar da mu za mu fara ganewa ma kafin su su gane. To kun ga wannan shine inda ya kamata kuma mu canja tunaninmu. Ashe kenan babu ruwan Allah in dai za ka dinga yin hukunci da lafiya da dukiya da kyau akan su ne alamun soyayyar Allah, wanda ike kan daidai ake ba wannan, to ka halaka. Ina tabbatar ma shedan ya samu hanyar da zai ruguza ma tunani, ya ruguza ma aqida, ya ruguza ma addini da imani, ya mayar da kai kafiri. Saboda yanzu zaka ga kuna tare da mutum yana samun kuɗi yana shaye-shaye, yana samun kuɗi yana neman mata, yana samun kuɗi yana mai kai, kuma kullum da asuwakinka da masallacinka, salatul duha, salatul ishraq, salatul rawatib, salawatul mai, amma kullum ka fita a ƙasa kake dawowa, takalminka ya siɗe. To shi in bai da hankali sai ya dinga ganin ka akan ai kai ba ɗan gatan Allah bane, amma shi da yake ɗan gatan Allah ne, gashi da ya taɓa sai kuɗi, da ya taɓa sai kuɗi. To su ma fa haka suke. Kaga ashe wannan tunanin ba tunanin musulmai bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari a gidansa ana yin wata 3 ko wata 2, jinjirin wata 3 a cikin wata 2 ba ɗora tukunyar abinci a gidan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a ɗora tukunya, an ce ba a ɗora tukunya ba, babu abin da za a dafa. Annabinmu fa sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake so ya halicce, ya saukar da alƙur'ani gare shi, annabinmu, amma yana yin wata 3, in jina na Aisha ta ce ana wata 2, jinjirin wata 3 a cikin wata 2 ba a ɗora tukunya ba. Aka ce da Nana Aisha, to ya kuke rayuwa? Ta ce al-aswadan, at-tamru wal ma. Ta ce ba abin da muke sai dai mu ci dabino mu sha ruwa. To wanda ya rayu wannan a matsayinsa na annabi, kuma Allah yana son sa, kai kana da bakin da zaka zo kana cewa wai ai Ubangiji subhanahu wata'ala sai yana son ka ne yake baka kuɗi, yake baka abin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allahi jinaha ba'udatin ma shariba minha kafirun shurbata ma. Allah ya ce wallahi da wannan duniyar ta kai matsayi a gurin Allah wanda yake daidai da fuka-fukin ƙuda, matsayinta ya kai ƙarfi da girma da daraja kamar na fuka-fukin ƙuda a wajen Allah. Dan Allah fuka-fukin ƙuda yana da wata daraja? To da duniyar nan gaba ɗaya da abin da yake cikinta ta kai matsayin fuka-fukin ƙuda a wajen Allah, to da kafiri ba zai sha ko ruwa ba saboda ya kafirce wa Allah. Amma saboda baya kallanta da wata daraja kwata-kwata, shi yasa in ya ga dama ya bawa kafiri, in ya ga dama ya bawa mumini, in ya ga dama kowa ba shi yake. Amma lahira ce ba a ba da ita sai ga wanda Allah yake so. Saboda haka idan kuna so mutum ya burge ku, to ku ga ya addininsa yake, ya tsoron Allahnsa yake, ya kusancinsa da Allah yake, to anan sai ya burge ku. Amma in kuka ga mutum yana samun kuɗi yana walwala, amma tsakaninsa da Allah haka haka, kar ku sake ya burge ku. Sawa'un miji ne ya zo neman auren ku, sawa'un ƙawace, sawa'un wani mutum ne ake ganinsa a matsayin role model, ka fi kallon me yake yi tsakaninsa da Allah, kar ka kalli wannan duniyar. Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum, sai Allah yake musu raddi su masu ganin cewa ai kuɗi da duniya tun da su suke da ita, ai ya nuna cewa su Allah yake so, su ne na Allah.
Sai Allah ya ce to ka gaya musu wa kam ahlakna qablahum min qarni. Ba a karanta ba ku? Wa kam ahlakna qablahum min qarni. Allah ya ce ka gaya musu mutum nawa muka halakar na karnin da suka wuce. Hum ahsanu athathan wa ri'ya, wanda su ga su dai su in gata ne sun fi su, sun fi su kayan alatu, sun fi su abubuwan jan hankali. Mutum nawa muka halakar a bayan su? Qul man kana fi dalalati, ka gaya musu ya manzan Allah, wanda fa ya kasance yana kan bata, falyamdud lahu rahmanu madda, Ubangiji subhanahu wataala ya zo i bashi abubuwa na kayan alatu na taimako da dukiya, duk Allah yana iya bashi. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, to inda gizo yake saka, har sai sun zo sun ga abin da aka yi musu alkawari na azaba, immal azaba, ko na azaba a duniya a zo yaƙi ku murƙushe su, wa imma sa'a, ko kuma in an zo ranar lahira Ubangiji su ga azabar Allah sai su raina ido ya raina fata. Allah ya ce to fa sayalamuna, anan ne za su gane shin Allah san su yake a duniyar ko ba san su yake ba. Man ad'afuna fa sayalamuna man huwa sharrun makanan, wane ne yake da wani matsayi mafi sharri, wa ad'afu junda, wane ne yake da mafi raunin masu taimaka masa na sojoji da mataimaka. Amma a duniya ba za su gane ba. Kuma haka ne Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharu al arda kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharu al arda wa amaruha akthara mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Mutum nawa ne ku je ku yi tafiya, Allah ya ce ku je ku gani a ban ƙasa, waɗanda suka tara kuɗi suka yi ya Allah yi da su. In muka kalli Adawa, Adawa ai suna da ƙarfi ko? Allah ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce wai ya fi mu ƙarfi, suka daki ƙirji. Allah ya ce awalam yarau, shin ba su ga anna Allah alladhi khalaqahum, ubangijin da shi ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa ba, ya fi su ƙarfi, wa kanu bi ayatina yajhadun. Me sakamakon su? Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nakhisatin linudhiqahum adhabal khizi fil hayati dunya wala adhabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Haka akai da iska aka halakar da su duk ƙarfin nasu. Shi haka Allah yake, daga ɗaya daga cikin halittunsa yake amfani ya halakar da mutane. Kun ga ai iska ita ma ita ce shi yake amfani, shi yake juya ta ko? To in ya ga dama sai ya ce ta zama muku sai ya ce ta zama musifa, da ta zama musiba ya halakar da kowa. Can kuma Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatul adhabil huni bima kanu yaksubun. Amma ku kuna buga ƙirji kuna ganin wai ku ne da dukiya, ku ne da kuɗi, ku ne da menene, kai ne da mulki, kai ne da mulki, kowa ƙasan ka yake, kowa ƙarya yake, kowa bai isa ba. Turawa sai da suka taɓa zuwa suka yi bincike, suke so wai su gano wai wane ne wanda yi, wai da wani irin kayan ma'auni aka zo aka haɗa aka yi duwatsu, wani ma'auni aka yi amfani da shi aka halicci duwatsu na duniya tun a da, saboda su suna mamakin yadda aka yi aka dinga tara ƙasa ta dinga wannan taruwar. Da suka auna suka auna, scientists sai suka gano kai wannan ba wani abu na technology da aka yi amfani da shi a wancan lokacin, wannan ba wani, to kawai su dai sun su kansu sun kasa gane ya abin yake. To ga inda Allah yake da ƙarfi nan, amma kai ka zo kana cewa ai dan mutum bai da kuɗi shikenan bai da daraja, musamman ku mata. Yanzu idan mutum ya fito yana neman auren mace, zaka ji mace kullum tana ce maka, malam ayi min addu'a na neman miji na gari, neman miji na gari, neman miji na gari, neman miji na gari. Wani lokacin ma a zo a same ka a ce in an samu nagarin mutumin kirki malam a haɗa da shi. Wallahi ni na sha haɗa mata da mutane na gari sai su ce ai bai musu ba. To daga baya sai na gano nagarin ba mahaddacin Qur'ani ake nufi ba, ba masanin fiqh da usula ake nufi ba, nagarin mai kuɗi ake nufi. Idan baka da ko sisi to komai abin da kake da shi na ilimi ba nagari ba ne. Amma idan kana da kuɗi, In ka ji mata sun ce ai mutumin kirki ne na gari, to zai yi amfani da dukiyarsa wai ya mata hidima in ya aure ta. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa mata suke faɗa cikin yaudara, da suna zuwa abin da suke expectations ɗinsu sai ya zamanto ya yi ƙasa. Sun yi tunanin haka yake, shi kuma ba haka yake ba, ya yi amfani da tunaninsu ne ya aure su. Da haka idan suka shigo sai su ga ba haka ba ne, shi kuma sai ya fara sai ya nuna musu real life ɗin shi, sai su fara rayuwar reality. To sai ga wacce ba za ta haƙura ba, sai ga ta fito, sai ga ta ƙara yin wani auren, sai ta fito, sai ta ƙara. Duk a in dai akan haka ake, a haka za a yi ta tafiya. Su mazan sun gane wa kuke so, to haka sai su yi packaging, sai su zo mu. Daren da zai zo, zai akwai abokinsa mai hali, zai mai waya ya bashi rigar da zai sa mai kyau, ya bashi da hula, ya ce kama ajiye na ƙofar gidansu a mota, in ya so mun gama ka zo ka ɗauke ni. In yana da mutunci duk zai mai wannan. Kai motar ma sai a bashi ya je. To idan an ga motar da me, ba za a matsa bincike ba, wai ba a so a samu wani abu da zai hana auren. A'a, ba dai an ɗan san to shikenan ya isa, kada matsa bincike matsala ne. To ashe mutumin nan ko keke ko ba zai iya siya ba. To wannan duk yana faruwa, muna gani a tare da mata. Amma wacce ta ce Allahn take so, mai addinin take so, ban ce ki auri talaka ba, amma na ce ki auri mai nema, ba sai mai kuɗi ba. Wanda kika san zai iya fita ije i dako, ko ije yi aiki da hannu, ko ije yi aiki a bashi albashi, kuma kin yadda da addininsa 100%, to ki aure shi. Babu abin da Allah yake so akan aure irin tsarkake niyya. Idan aka samu tsarkin niyya, to sai Allah ya sa wa abin albarka. Ba dabara bace abin. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce salasun, manzo Allah ya ce salasun haqqun ala Allah aunuhun. Mutane uku Allah ya ɗau alƙawarin sai ya taimake su. A ciki ya ce annakih yuridul afaf, da wanda i aure dan kame kansa ba dan wani abin duniya da wani dalili ba, to Allah zai taimake su. Macen da namijin, kina so ki aure ni dan kar ki saba wa Allah, ki samu mai addini, ku yi zuriya tayyiba saliha, ku bauta wa Allah tare, ku ci ku sha ku yi kaza, to wallahi Allah zai taimake ku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce. Saboda haka ni ina yawan gaya mata ina haɗu da su cewa abin da suke buƙata a harkar rayuwa, su canja niyya kawai. Ki canja tunaninki, ki canja niyya, to zaki ga miracle, zaki ga mu'jiza daga Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu arrahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al'adab wa imma as-sa'a fasayalamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda wa yazidu Allahu. Yayi to karanto mana dai.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير
maradda. Barakallahu fi. A lokaci yayi, mun tike da karatun Qur'ani kamar yadda muka fara da karatun Qur'ani. In Allah ya raya mu gobe kuma sai mu dora da tafsirin inda malam ya jawo. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu. Hali da muke ci na kunci Allah ka yayi mana. Abin da yake ya dame mu Allah ka yayi mana. Abin da yake yafi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka sa mu rabu da duniya lafiya. Allah ka sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaidan, cutukan zamani da suka yi yawa. Ubangiji Allah ka kare mu. Allah ka ba mu dacewa a cikin wannan wata mai albarka. Allah sa mu daga cikin ƴantattuka daga wuta ya Allah. Allah ka ba mu ikon yi maka bautar da ya dace a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu daga cikin wanda zaka gafartawa. Ubangiji Allah ka sa mu daga cikin wanda Ramadana zai cece su, azumi zai cece su ranar alkiyama. Ubangiji Allah ka ba mu ikon karanta Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ka kara musu lafiya.
Waɗanda suka mutu a cikin su, Allah ka yafe musu. Allah ya sa kabarin su ya zama rawdatan min riyadil janna. Malamanmu da suka yi mana, suka koyar da mu karatu, da wanda suke rai da wanda suka mutu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka mutu kuma, Ubangiji Allah ka gafarta musu. Wanda suke da rai kuma, Ubangiji Allah ka ƙara amfanar da al'umma a cikin, sa albarka a cikin rayuwarsu, ya zal jalali wal ikram. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ƙasar mu tana cikin hali na cikin rashin tsaro. Ubangiji Allah ka kawo mana tsaro, ya rabbal alamin. Ubangiji Allah ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan abin da yake na daidai, ka azurta su da aikata daidai. Allah ka ba su bitanata saliha wacce za ta yi allati tadulluhum ala alkhair wa tu'inuhum alayhi, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu zuriya tayyiba saliha. Allah ka shiri ƴaƴanmu, Allah ka shiri ƴaƴanmu, Allah ka amfanar da su da musulunci, Allah ka sa su zama mahaddata alqur'ani, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, ya dhal jalali wal ikram. Akwai bawan Allah, wata baiwa Allah da ta turo da sako cewa ɗanta yayi tafiya, kuma da yayi tafiya a bizarsa ta ƙare, an kama shi, kuma da suna samun dama su yi magana da shi, yanzu magana ba ta yiwuwa. Tana neman addu'a akan Allah Ubangiji ya fitar da shi daga cikin tsananin da yake ciki. Muna roƙon Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya fitar da shi daga cikin damuwar da yake ciki. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya dawo musu da shi lafiya. Idan kuma yana cikin aminci, Allah kuma ya kai masa, ya ƙara masa aminci, ya ƙara masa arziki, ya haɗa shi da abin da ya je nema na alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin mutanenmu 'yan agaji da ba shi da lafiya, Malam Aminu, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, kuma Allah ya sa ciwon ya zama masa kafara. Ubangiji ya rabbal alamin, dukkanin marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Ƴaƴanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ƙannenmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji, mata da suke neman miji, Allah ka ba su mazaje nagari. Wanda suke gidajen mazajensu kuma, Ubangiji Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka azurta mazajensu da abin da za su iya ɗaukan nauyinsu na yau da gobe, ya rabbal alamin. Allah mun tuba ka yafe mana. Allah mun tuba ka yafe mana. Allah mun tuba ka yafe mana. Akwai mutane da suke cewa ai musu addu'a daban-daban, suna turuwa, wanda ba sai an faɗi abubuwan da suke buƙata ba, amma Allah ya fi mu sani. Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Baiwar Allah da ta ce ɗanta yana shaye-shaye da sauransu, ita ma Allah Ubangiji ya yaye masa, da dukkanin wanda aka samu jarabawa a cikin ‘'ya'yansa, kowace iri ce, Allah ya yaye musu. Allah ya shirya ‘'ya'yanmu gaba ɗaya. Baiwar Allah da ta ce ɗanta har yanzu ba a gan shi ba, to ita ma Allah ya bayyana mata ɗanta, Allah ya dawo mata da shi cikin aminci, ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bijudika wa karamika ya akramal akramin wa arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.